Labari.
Yanzu duk 'yan fashin da suke nan arewa da duk 'yan ta'adda da duk wani wanda zai kidnapping ba ya da laifi. Duk wanda aka kashe yanzu free ne in ji ka ko ne.
Malam Mubarak,
Duk inda kaji ana zalunci, gwamnati ce.
Eh, misali,
Idan gwamnati ta sai ta kuma ba maganar dan wane zalunci wane, saboda ba, see, the constitution is very clear.
a'a. To
na abokina ya taɓa zuwa kasuwa siyan kaya. Yana layi saboda an tarar da gurin da layi. A inda ya tsaya lokacin kafin ya je inda zai siya kayan, saboda yana kan layi, an yi abin ƙare wajen ₦10,000.
Dalan nan inda ci gaba da saukowa, wallahi Isa, komai zai koma normal.
A komai zai koma, amma su
Mu ma muna fatan haka, haka muke fata,
Amma babu yadda za ta kare a sati 2 ka
'yan kasuwa kayan a
haka muke fata,
ce wai kayan kare, it's not possible.
a misali
haka muke fata. Amma ai kun iya ƙara shi ne a lokacin da ya yi
Eh, saboda in
yawwa, ka
abin nan.
kasa yanzu misali ana expect na ta kai 3,000, in ba ƙara kayan kauta da ka je ka so wani.
san me, duk abin da zaka yi a rayuwa akwai abin da ake cewa sadaukarwa.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Arewa 24 Podcast. Shirin Arewa 24 Podcast shiri ne da muke kawo muku shi a kafafenmu na sada zumunta da manhajar mu ta Arewa 24 On Demand. A yau za mu tattauna ne akan yadda dala take tashi kuma take sauka a lokaci guda, kuma kayan masarufi suke hauhawa. A wannan zauren muna da baƙi mutum biyu, muna da Mubarak sannan muna da Aminu Warkar. Barkanku da shigowa wannan zauren namu.
Barkan ka, Malam Isa.
Barka kuma Isa.
Malam Aminu Warkar, zan fara da kai. A kwanakin nan kusan zan iya cewa baya da kuma yanzu dala takan tashi kuma lokaci guda ga ta sauka, wanda a yanzu ina jin takan ta kai 1,000 da yan motsi, wanda a baya ta kai har kusan 2,000 dala ɗaya a kuɗin Najeriya. Hakan kuma ya ba wa 'yan kasuwa dama wurin ƙara kuɗi a kayayyakin masarufi. Me ne ke jawo wannan abu?
To, a'udhu billahi samir alim min shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wa ala. Ana wani abubuwa da suke faruwa, more especially dala tana sauka kuma tana tashi, kuma 'yan kasuwa suna ƙara farashi na kasuwa. So abin da zaka duba shine Nigeria will depend on importation. A kaso 175 na abin da muke shigo da kayayyaki, abin da muke amfani da shi kaya ne wanda ake importing ɗinsu.
Shigo da kayayyaki yawanci ake na ba su da yawa.
So da abin da kace kana
To amma yawanci za ka ga ƙarin kuɗin yana hawa kan har kayan da ba yauwa, wanda ba bayan wannan ma kayan da maybe ba mu muke yin sa a nan, kuma su ma yana affecting ɗinsu.
with immediate effect da wuri ba kayan da ya shigo, kayan da muke yin shi a nan wannan. So to gaskiya eh, mai fiye wata na farko, idan dala tashi, mai zai tashi.
Shi ma still dala tana taɓa ta. Mai fiye wata ma sai ka tambaye shi ka ji ya ce ma wai dala ta tashi.
Idan dala tashi, means of transportation zai tashi. Kayayyakin nan duk logistic ne, abu ne ka ɗauko daga wani guri zuwa wani guri. Hatta normal VAT ɗinmu wanda muke biya a Najeriya, kaga naira ya kamata a ci mu biya, shi ma da dala muke tashi. Amma ta ma da abin da ake kawo a Najeriya, ko toothpick ɗin nan ba ma kirkira a Najeriya. Komai da kake gani a kaso 100, kaso 75 shigo da shi muke. Inda kake siya na farko, zaka siya da dala, zaka yi pick up, ka ɗauka, ka biya bature dala ya kai maka shipping company, ka biya shipping company da dala su ɗauka su kawo maka Najeriya. Idan ya zo Najeriya sai zaka biya dala custom duty. Akwai wanda muke ce mai valuation. Idan aka je aka karɓi value, ba da naira ake karɓa ba, da dala ake karɓa. So dalar nan kuma shine take determining ɗin abin da al'umma za su zo siyar, sannan kuma akan abin da talaka za su zo siya.
Kai ganin ka kwata-kwata 100% a laifin gwamnati ne?
100% laifin gwamnati.
Ba laifin gwamnati ba ne.
Bari in gaya maka wannan, Isa.
Me yasa ya zama
An ka je
Misali, yawwa,
laifin? Me yasa ya zama 100% laifin yawa?
ƙasashen waje suka cika 100%, saboda gwamnati tana da control akan komai.
yawwa,
Su ya kamata su samu standard price, sai da price control akan komai. Idan misali gwamnati tana so ta kare dala, ya kamata ta yi liaison da 'yan kasuwa, saboda 'yan kasuwa su ne suke kawa. Yanzu ka ce ɗan kasuwa ɓoye ka, tunda gwamnati ta ki ta providing ta kawo ka ta shigo cikin al'umma kenan ko. Idan ɗan kasuwa suka ce gaba ɗaya sun kulla kasuwancin fa, talaka ina zai samu? Shi wannan ɓoyewa da kake gano wasu ɗan kasuwa suna yi
yau a tsaya ka ji, tsaya ka ji warkar.
Amma
Ba haka
ya danganta.
dai ka san in dambu yawa aka ce baya jin mai ai.
ba ne, ba haka ba ne. Kuma ma ba ma dan
Ka je China ka gani.
A'a.
Mun kai China yawa.
buyayi yawa ba, ai salo ne na mulki. Misali, akwai ƙasashen da suke price control, watakila ba irin mulkin mu suke ba.
Na'am.
Mu yanzu ana tunanin muna mulkin demokradiyya ne, ko ba haka ba? Kowa gwamnati ta bashi damar yancin yayi abu. Dan an baka damar irin a hukumance kana da right ɗinka yi abin da ga dama, baya nuna kawai zaka zo ka zalunci jama'a. Wannan abin ba wai ƙaramin, ba wai dan kasuwa da yake irin kwari ko singa ko waye ko waye ba, hatta mai tura ruwan baro ya shafa.
Na'am.
Gaskiya ne.
To don haka ba za ka yi maganar gwamnati ba. Idan ana magana, ana magana ne ta al'umma.
To bari in gaya maka wani abu.
Yanzu nan misali ni talaka, kuɗin da bai shigo ba bani da matsala da shi.
Na'am.
Amma kuɗin da aka karɓo yanzu, kawai na je Kano Line an ce min yanzu kawai kuɗin motar da na saba biya 2,000, kawai lokaci guda an ce min ya koma 3,000.
Na'am.
Watakila ni ƙofa ne, watakila ni ɗalibi ne, watakila ɗan jami'a ne ni. Na zo da 2,000 an faɗa min haka, ya zan yi? A cikin awanni yanzu zan iya tasowa yanzu daga Jigawa in zo Kano Da kuɗin mota ta, amma komawa kawai sai a ce mun kuɗi ya canja.
Zan baka wani labari.
Wannan ba zallan laifin gwamnati ba ne.
Yanzu kaga misali 'yan kasuwa ne.
Laifin waye?
A laifin 'yan kasuwa ne.
Yanzu misali, yanzu misali ina zuwa, ina zuwa, akwai wani abokina ya taɓa zuwa kasuwa siyan kaya.
To dan barin bashi kadiyan nan, barin an sami kadiyan nan.
Yana layi saboda an tarar da gurin da layi. A inda ya tsaya lokacin kafin ya je inda zai siya kayan, saboda yana kan layi, an yi abin ƙari wajen ₦10,000.
Wallahi haka ne kuma yanzu wannan
Kawai waya ake yi, kayan nan ƙara kaza, ƙara kaza, kafin a zo kan shi a ƙara 10,000.
To barin ga maka
To kaga wannan laifin za a iya cewa laifin 'yan kasuwa ne.
'yan kasuwa ne.
to barin ga maka abin da baka sani ba. Duk yawan mu a Najeriya muna da 36 state ko? America suna da 51 states.
Haka.
State ɗaya America, California, yana Najeriya kusan sau shida. Mun yawan population ne, mun fi sun fi population. India sun fi population. Chinese sun fi population. Idan al'umma su sun ƙi siyo kansu adalci, me amfanin gwamnati? The constitution is very clear. Kasuwancin da muke yi ai akwai tsari a kan shi. Gwamnati ta yi tsarin da za ta kawo abu ta ce this is the price. Ta samu shugabanni competent mutane ta ɗora a kai. In gwamnati tana da waɗannan ta yi adalci akan wannan, babu yinda za a ɗan kasuwa ba zai ba. Bari baka misali ni yanzu, bari baka just of recent, bari baka misali shiru, just of recent ni kafin dala tashi ina da kaya da zan biya container monosodium.
Yanzu ka san me? A tsaya, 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 ni akwai abin da nake so in faɗa ma. A'a, kafin ka bani misali, kai yanzu a
Na je masallaci, kafin daraka masallaci sun canja valuation, sun kara mu naira miliyan 4. So imagine ita kanta gwamnati ba ta da sai akan value da take ba yan kasuwa. Yanzu za a ba da value a Apapa Lagos a cikin Tin Can, yanzu Abuja kuma za su kira su kara ba da new value. So ta kake expecting ɗan kasuwa shi bare canja ba? Siwa baka yi ka ci riba.
canjawa, ka gane, canjawa ba matsala ba ne.
Kuma cin riba sai zamto ya taɓa mutanen ƙasa.
Kalar canjawar shine matsala da muke magana.
Abin da ake siyarwa a Najeriya yana determining da nawa ka je ka siyo, nawa ka zo ka biya, wahalar nawa ka yi mishi. Da daga Lagos zuwa Kano abin da kake biyan tirela ta ɗauko ma kaya container naira miliyan 1.200, yanzu kana biyan naira miliyan 3.500
A ba haka ba ne.
Me ya jawo hakan?
saboda gwamnati ta matse.
A'a, me ya faru? Me ya faru?
Gwamnati ta matse, mai ya tashi, mai ya tashi, dala ta tashi, value ya tashi, shipping ya tashi, kuma ana demanding din abin a kasuwa.
Me ta yi?
Warka, tsaya ka je.
Na'am.
A maganar da muke irin gwamnati tana da laifi.
Na'am.
Kowa in ana magana ya san cewa gwamnati tana da laifi. Amma yanzu mu dawo misali laifi na cikin gida.
Na'am.
Maganar da muke namu na mu irin wayanda ba gwamnati ba, 'yan kasuwa da sauran abubuwa da waye da waye. Muna ma magana a kai. Yanzu misali muna cikin yanayi ga baki ɗaya mu 'yan ƙasa, gwamnati ta cire tallafin kaza, gwamnati ta cire tallafin kaza, gwamnati ta cire tallafin kaza. Ni kuma na zo akan kaina, na zo ina ma wannan, to shine abin da yake ba wa talakawa wahala. Yanzu ka ɗauka misali a azumi, ledar fiya wata, kankarar fiya wata, ina ga a Kano an saida ta wajen ₦500.
Na'am.
Yanzu wace hujja ce da kai da kankarar fiya wata ta kai 500?
Babu.
Sai a baka hujja. Ba kankara na tanki, ba kankara nake ba.
Wace hujja ce?
Highest demanding na kankarar.
Yawwa, eh,
Sannan babu wutar lantarki, sannan
Shi yasa ta ƙara kuɗi.
ba wuta.
babu ruwan.
Yanzu ka ɗauka ko me ko duk
Ta yaya kankara ba tashi ba? Yanzu idan gwamnati ta sa ta bada wuta, idan gwamnati ta ba da,
Ba ruwa sannan kuma babu wuta.
yanzu ko duk freezer ɗaya mai Kano ɗaya kake canja
idan gwamnati ta bada wuta, calm down.
Ina zuwa.
mata, ka isa ka sai da wai kankara 500?
Misali ina zuwa. Akwai unguwannin da suna da duk wani abin da ka lissafa, da wutan da ruwan, amma still kuma kuɗin kankara ya
Na'am. Eh. Yan unguwar za ka suna sayan ruwa?
Yawwa,
suna siya.
Ba za su saya ba. Duk unguwar da suke da ruwa, suke da wuta, kowanne a gidansu ba za su firinji ba.
Wal
Amma idan ka zo unguwar talakawa, saboda numbers of people demanding wannan kankarar shine zai determine din abin da za a siya.
Ba kes ɗin demanding ba ne. A tsaya, tsaya, tsaya.
Demanding yake tashi abu.
Shi duk ɗan kasuwa yana yi ne don riba, amma ba don riba ba.
Eh. Ina zuwa. Yanzu ka je Saudiya, duk demanding, duk highest demanding ne buƙatar dabino, zaka je Saudiya ka sha, kowane gida akwai shi.
Ka gane?
In abu ya albarkanta a ƙasa, gwamnati ta samu abin da aka samu availability wani abin, duk zaluncin ɗan kasuwa bai sai ƙara wani abu kuɗi ba.
A misali, a wannan tsaya ka ji, kai abin da kake so ka nuna kamar irin 'yan kasuwa ba zai fi kwata kwata.
Saboda in ya ƙara zaka samu mai sauƙi. Me za su leme su?
Mu dukan mu nan, duk wanda ya zauna a nan, kai ka yarda cewa gwamnati tana da matsala ko da matsalar gwamnati, kai ma ka yarda, ni ma na yarda. Muna magana ne akan irin ƙarin da 'yan kasuwa suke in matsalar ta tashi, saboda shi talaka baya iya zuwa ya riska. Yanzu dan Allah, kankara fiya wata an ce ma 500, kai yaya?
Haka zaka siya.
Akwai abu, a akwai abin da ake magana misali, a ko misali mun san cewa canjin wutar ya same shi.
To shi kenan, kai ka ba mutum wuta, kai ka ruwa.
Yanzu misali a shekarar da ta wuce, a je da tallafi da waye, ana sai da leda fiya wata ₦50, sai aka zo aka samu matsala, ta koma 100, ta koma 150, ta koma 200. Irin wannan duk wani abu ne irin normal, wata matsala ce ta tashi aka wannan, amma ta koma 500.
Na'am.
Yanzu in ka ɗauki mota daga nan zuwa Dutse, motar haya misali, zaka iya cewa man naira a tsadan man nan, man dubu nawa ne zai kai ta? Mu ɗauka man 10,000 zai kai ta.
Goma, 10,000 zai kai ta.
An zo an sa kuɗin mota misali 25 ko 3000, mota ta ibi sama da mutum 10. Ana ma maganan motar da man 10,000 zai kai ta, iya tafiya ta tafi da fasinjan kusan 25,000. Irin ƙarin da ake ba wai ƙari ba ne na hankali ko ƙari ne irin na irin abin da halin da ake ciki ba, ka gane?
Da zai ɗauka.
Yanzu kuɗin motar da ake biya a Najeriya, kawai talaka ya transport, ko litan mai ta rufe 1,000, kuɗin motar nan zai biya masu mota.
To bari tambaye ku wani abu.
Amma irin ƙarin da ake ne ake magana irin yayi yawa,
Sai ka ga abu ya ninka kuɗinsa su wajen biyar
Malam Isa Zanna,
ya ninka
ko so
Malam Isa
kuɗin ko biyar ko sau
10.
Zanna, bari tambaye ku wani abu.
shida.
Da nawa kake biya daga shekara ɗaya ta wuce daga Jigawa zuwa Kano ake ne kuɗin mota?
700 ne ko shida ne.
700 ko?
Eh.
To bari in gaya maka abin da muke kawo container gwab gaba ɗaya ana ka rarraba ta ake a sassara ake kasu. Za ka kawo akalla ba ƙasar ba guda 12 a 80 feet container. Abin da gwamnati zo maka har Najeriya, har custom duty, har a haɗa ta a canza ta daga ta koma lafti ba ta fa naira 900,000. Ka kawo ta Kano gaba ɗayan ta, ka kawo ta Kano ka san miliyan 1.300.
Mota gaba ɗaya.
Yanzu abin da za ka sai gwab gwagwal sai ka sa naira miliyan 500,000 guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Abin da ake biya custom duty ɗinta gaba ɗaya ba fa naira 180,000. Yanzu abin da zaka biya custom duty ɗin container gaba ɗaya motoci guda 12 sai ka biya mata naira miliyan 15 happy table charge. Sannan ka biya container ta ɗauko ta daga Lagos ta kata Kano a naira miliyan 500. Sannan ka sai mai nawa muke sayan da diesel? Ana sayan diesel 600 abu, ana sayan shi 1,400 da wani abu. Ba wai ninka ya times 1 ba, ya kusan ninka times 2.
Yawa, to misali yanzu duk a'a, ba
Da haka kaga gwamnati ta ƙara abin.
Magana ƙari ba wai kar a ƙara ba, amma yana yin yawa.
gwamnati ce ta ƙara abin kai da yana yin yawa.
To ai ba ɗan kasuwa ne ke ƙarawa ba,
Yawa yake.
A'a,
highest demanding ɗin da kuke buƙata. Sannan da gwamnati ta ninka mai abin kusan times 3, shi kuma kawai da yake ya fi kowa san asara.
a'a, ba gwamnati ta ninka ba, ba gwamnati ta ninka ba.
Ok, warkale ninka shi ne.
Yanzu yawa warkal ne ninka.
To ina jin ka.
Saboda me? Yanzu ka tsaya ka ji abu, ko in dai dala ce take ƙara abu, ya kamata ko demanding ɗinsa ya ragu ya tsaya. Misali yanzu ba azumi muka fita ba, kayan abinci da azumi ana buƙatar su.
Na'am.
Yanzu dalar bata canja ba, amma me? Saboda mutane sun daina buƙatar su, an rage farashin, saboda kawai mutane suna buƙatar irin me.
A'a, yaushe aka rage farashi?
Wallahi an rage,
Yaushe aka rage farashi?
Gashi na yana ta yawo yanzu a social media.
wallahi an rage. Mutane suna buƙatar me ake so.
Dala ta kare ta da kusan 900 da motsi.
Yanzu misali yanzu yanzu wutar an canja ta, amma kankarar fa ta sauko.
Shi ne yasa na gaya dole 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 ta sauka saboda ba buƙata.
To ana so a nuna ma kawai ana duba me mutane suke buƙata kawai a cuce su akai. An yadda abu yana tsada, amma abin da zaka duba yanzu, dan Allah Ale Isa, farashin ne ya ragu, amma yanzu kankarar ta sauko.
Farashi ya ragu mana.
Yanzu kai wasa Allah ko 200 ba ta ba,
Farashi ya ragu.
Na ₦100 ma
bai ragu ba. Kawai ana
Farashi ya ragu.
yanzu a sai ma.
ganin cewa abu da demand.
Wallahi ya ragu. Yanzu abin da ake sai da panel baya fa naira dubu arba'in da wani abu.
Yanzu kaga wallahi ko shadda ce yanzu aka kawo ta kwari.
Batir na ya kuma 200 da motsi.
Shadda ma yanzu an ce daga yan kiripto sai barayin gwamnati kaɗai suke yin sawa.
So ka gane, mu da maganar, mu bar maganar ma ruwa wannan Isa.
Kana ji, kana ji, wallahi yanzu ko les ne mata suka ɗau yayin su, ko sai ga ya tashi hauka. Kawai mu yanzu yan kasuwar mu kawai ne ma suke menene ake da demanding, kawai me ake so, ba ruwansu da wai dala tashi ba tashi ba.
Me ake so? Me ake so? Me ake buƙata?
Kawai sai a zo a buɗe wa abuta kawai.
Wani na gida a kwance ma zai kira waya kawai kaya kaza kaza.
A talakawa suna son abu, to ba mu yi amfani da wannan damar.
So bari ga maka wani abu.
Wallahi abin da ake kenan.
Wannan duk inda ka je na business ba ko ƙasashen Turawa, abin da ka fi highest demand ne daga gare su, su suke kara mai kuɗi.
Eh. Eh.
Saboda me? Su ma inda suke siyowa an samu highest demand. Maybe da kai ne kake neman wannan sample din gaba ɗaya, maybe duk duniya, maybe gaba ɗaya wanda suke siya ba sa fan ƙasashe guda 10, maybe daga Africa, maybe West Africa su ne suke siya.
A
So yayin da aka ce Europe sun fara buƙatar wannan abin, to kaga dole su ma Tura su ƙara price sakamakon yana mai seed din da suke nemo abin, tushen da suke nemo abin, demanding din yawa. To su ma da suke nemo in sun samu ƙari sai sun ƙara maka, in ba samu ƙari ba za su maka.
In an samu ƙari a ƙara, amma ba a'a ba maganar ƙari, ka gane, duk ɗan Najeriya yadda cewa ana samun ƙari, amma ba irin ƙarin da ake ƙarawa.
Yes, of course, mu ma ƙari muke samu, ƙari muke samu mana. Na'am.
Su kansu 'yan kasuwa suna da nasu matsalar, haka zalika gwamnati.
Yauwa,
Gwamnati ne ke da matsala.
A'a, 'yan kasuwa ma
a'a, 'yan kasuwa ma suna da matsala.
Me matsalar ɗan kasuwa?
suna da tasu matsalar.
Akwai wani ma'aikata aka ce mata me, protection of consumer. Su ne suke kare 'yancin wanda yake mu'amala tsakanin su, da serve as a buffer tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati ko.
Da gwamnati.
So ya kamata gwamnati ta shigo ciki domin tunda ku 'yan kasuwa in ku tashi da kuke kuka, ku kuma talakawa da kuke kuka.
Da gwamnati.
Da 'yan kasuwa.
Da 'yan kasuwa.
To da haka idan talakawa suka kai ƙara 'yan kasuwa gurin gwamnati, ita kuma gwamnati sai ta zauna da 'yan kasuwa, su kuma 'yan kasuwa sai su gaya gwamnati matsalar su, sai kuma a warware abin. Amma duk wannan abin
Amma ina ganin kamar wannan abin kusan an yi shi a baya. Tun da kamar misali zan baka akan subsidy.
a yaushe? Na'am. Na'am.
Duk da da ana ba wa 'yan kasuwa subsidy na abubuwa da dama, still kuma kayan bai sauka ba.
Na'am. Na'am.
Bai sauka ba
Duk da subsidy.
Na'am.
duk da subsidy.
To kaga kenan shi wannan subsidy din da ake ba su bai da wani amfani.
Yana da amfani mana.
To ina amfaninsa bayan an bayar kuma still talaka yana shan wahala.
Yanzu misali da aka cire subsidy din, da aka cire subsidy din ka ya tashi ko bai tashi ba?
Yanzu kaga wannan, tsakaninka da Allah, daga corona zuwa yanzu sau nawa ka je umara?
Wannan kuma yin Allah ne.
A'a, kawai faɗa min, faɗa min.
A'a, wannan so uku.
Sau uku.
Eh.
Ka san me? Nan gwamnati fa ta zo ta ƙirƙiri PTA saboda irin bayan Allah, ɗalibai za su tafi makaranta, 'yan tafiya waye, 'yan kasuwar su suka zo suka rufe harka. Yanzu umara fa ta doshi wajen miliyan 2, wala ba don kowa ba saboda su.
Umara, to ai tikar ma ana magana naira miliyan 800.
Eh. To saboda wa? Saboda su.
Ticket kawai.
Nan fa PTA fa,
Hajji kenan, hajji ne.
A'a, umara ticket ɗinta yanzu akalla ba ƙasar mai ara yanzu dalar da sako shi aka same shi 1-2.
wallahi ka san me? Yanzu tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah da gwamnati, mu dawo, tun da kuna cewa laifin gwamnati ne ba laifin 'yan kasuwa.
A ba Saudi hajji bace ta kai miliyan 8,500.
Me kace? Bari baka sa.
Da kana cewa laifin gwamnati ne ba laifin 'yan kasuwa, da gwamnati ta ba da damar IPTA a samu dala, ka san lokacin ina?
Eh. Na'am. Na sani.
Tsakaninka da Allah, suwaye suka yi bakin abin?
Wanda suka yi baki abin number one akai bankers.
Eh. A
Saboda bari ga ai matso tambayar akan da Allah.
da to mu je.
Bankers, they make it very miserable for talaka. An PTA da students da mai zuwa asibiti Da mai yin tafiya, su ne gwamnati ta ce to ga subsidy, in zaka tafiya ka kawo passport ɗinka da ticket ɗinka, sai a baka dala at official rate, so that in ka je sai ka biya bukatun ka, maybe bill ɗin asibiti zaka biya sai ka biya, school fees zaka biya sai ka biya. To lokacin da dala ba ta circulating a cikin al'umma, dole ka tashi.
Me yasa ma sai an yi amfani da dala? Me dalili?
Saboda bakwai me kuke yi a nan?
Me yasa?
Faɗa ma abin da je ka sharaɗa duk kamfanonin sun tsaya. Shi sa muka ce gwamnati idan tana so mu tsaya da arzikinmu, to kamata yayi China da India sai da suka hana shigo da komai, sannan economy ɗin sai gyaru.
Buhari da ya hana shigo da shinkafa, mai kuka ce?
Amma ina ganin tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya bi wannan layin.
Ya za a yi ta zo yawwa, ya za a yi?
Buhari da ya hana shigo da
Ya
Bari baka amsa.
shinkafa, mai kuka ce?
bi wannan layin, ya hana komai.
Ba a'a, bai bi ba.
Ya rufe boda, mai kuka ce?
Ba ka ce ba haka ake ba.
Yan kasuwa me suka ce?
Lokacin da Buhari kake so ka raba boda, akan me za ka rufe boda? Za ka rufe boda akan shinkafa ko? To ka yi empowering din local made din mu.
Amma an noma ta fa, an noma
Ba
A
shinkafa, an noma shinkafa.
ina ka noma? North East muna fama da Boko Haram, North West muna fama da bandit.
Yanzu daga lokacin da Buhari ya zo zuwa yanzu an samu kamfanonin shinkafa bila adadi.
Da aka samu talaka ya amfana?
ha, to ai yan kasuwa ne suka hana talaka ya
To amma ana yi ai.
Ba 'yan kasuwa
amfana.
Kaga
ba ne ba, ba
Wala yan kasuwa ne.
laifin 'yan kasuwa ne
'yan kasuwa ba ne ba, gwamnati ce.
Tsaya, no, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
kenan.
Me yasa ake tuhumar su America idan suna irin ƙoƙarin irin su san duk hanyar da za su bi su sai da makamai, ko su san hanyar da za su bi su sai da wa ƙasa kayan yaƙi, ko uzurrukan su da ke bayarwa? Me yasa ake zagin su a ce musu azzalumai ne ko waye? Business suke. In muka dawo irin maganar ka, kaga kenan kowace hanya suka bi suka sai da makamansu, kawai business suke, za mu ce.
Ba kowace hanya ba, ba kowace hanya.
A'a, kai fa yanzu ka gama cewa 'yan kasuwa ba mu muka ba su kuɗi ba. Yanzu abin da Turawa suke su zo su kawo mana kayan su su siya, su canja al'adar mu, a haɗa mana tarzoma, a saida mana kayan yaƙi, a mana waye, wannan sunansa business, ba zaluncin Turawa ba ne.
Yi mana ka ba su kuɗi.
Don haka yanzu mun daina zagin America kenan, mun daina cewa su azzalumai.
A'a, wannan zalunci ne saboda su ne, a'a, su ne suke forming din rival America.
A ba wani zalunci. A okay, su suke forming rival, amma hanya ce kai ka ba su jari?
Su misali yanzu bandit a ina suke sayan makami? A hannun Turawa. Gwamnati a ina take sayan makami?
A'a, kai ka ba su jari? America kai ka ba su jari?
Ni na ba su buɗe musu kafa har da za su zo, har da za su zo.
Misali, amma to me yasa kace musu azzalumai?
Saboda me? Su ne suke forming din hardship din.
Kuɗinka ne, kai kake haɗa musu kayan yaƙin.
Ba nake haɗa musu ba, amma
To me yasa zaka ce wa ɗan kasuwa wai jarinsa ne, wai ba akwai amar kasuwanci ba?
ina da hujja, ina da hujja.
Kasuwanci baya nuna ka danna mutum.
Ba danne shi ake ba, gwamnati ta danne ka.
Kasuwanci yana nufin business. A Alai Isa, Alai Isa, a jira, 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 jira,
Yarda suka ce ka yarda, na yarda, zan siya, zan siya maka.
Idan ba yanda za ka yi fa.
Kamar ya to me
tsaya ka ji.
Akwai yanzu akwai
in ba da
Alai Isa,
abubuwa, saboda duk abubuwan da ake
zaka saya, kamar ya bayani zaka yi.
abin da yake so, kana ji,
sayarwa 'yan kasuwan nan ne suke sayarwa, kuma in babu su dole za ka rayu.
Me amfanin gwamnati? Me amfanin gwamnati a ƙasa?
abin da yake so,
Dole da su za ka rayu.
Me amfanin gwamnati a ƙasa?
kana ji, abin da yake so, idan ka je siyan ruwan jarka, mai ruwan jarka ya cuce ka, to kai ma da ka tashi, tun da kai ma kana da sana'arka, sai ka je ka cuci wani a sana'arka. Ni kai shi ma in ya tashi sai ya cuci wani. Haka Warkal yake so Najeriya ta zama.
To ina zuwa, me ya kai ka sayar ruwan jarka?
A a
Basic responsibility na gwamnati ne ta samar da ruwa, ta
mu je gwamnati
Misali
samar da hanya, ta
ta
ya bayar, ai
samar da masana'antu.
kasuwa laifi.
misali ya bayar, misali ya bayar,
Kaga idan gwamnati ta yi ƙoƙari ruwa ya zaga ko ina, naka ga ruwan jarka.
Ni misali na baya. Kai yanzu kawai so kake yanzu
misali ya bayar ai.
Eh,
mai yankan farce ma, tunda ɗan kasuwa ya cuce shi, shi ma ya zo in yana yanke ma ya yanke
eh,
Eh, ci ma nama.
ma yatsa, shikenan kowa ya zalunci kowa.
Eh.
Haka ne, wannan shine logic ɗinka, akan haka kake tafiya.
ba haka ba ne ba. Abin da naka talaka aka talakawa da mu mutanen gari mu ɗora blame, mu ɗora complaint ɗin mu akan gwamnati.
Ah,
Ita gwamnati ta yi na'am, eh eh
mun yadda gwamnati tana da laifi, ka tsaya ka ji, mun yadda gwamnati tana laifi, amma so muke misali yanzu, kamar yanzu haka ni da kai nan prison ce, an kulle mu, wanda ya kulle mu shi ya zalunce mu, haka ne?
eh, na'am, mhm, eh. A'a, me kai ka cikin prison din from the first place?
A'a, yau wato misali mu ɗauka cewa a abin da nake so, misali nake so in baka, yanzu idan wani kakkarfa ya zo ya tattare mu ya kulle mu a nan ya zalunce mu, ba mu yi laifi ba, haka ne?
Yawwa, ka zalunci kanka ai. Wala talumuni wa lumu anfusakum. Me kai ka cikin prison din? Eh, eh, na'am.
Zaluntar mu aka yi ko? To kawai kai sai ka tashi ka zo ka ci gaba da duka na a cikin ɗakin saboda wancan ya zalunce ka, baka huce a kaina. Wannan adalci ne?
Sai da na Umar yake cewa idan da shugabanci na gari, kura da akuya za su yi kiwo a guri ɗaya ba tare da wani zalunci ba. Duk inda kada ana zalunci, gwamnati ce.
Wannan gaskiya ne. Eh, misali,
Idan gwamnati ta sai ta kuma ba maganar ɗan wani zalunci wani, saboda ba, see, the constitution is very clear.
a'a, to yanzu su Bello Turji ba su da laifi?
Ka gane? It does not limit what gwamnati can do.
Su Bello Turji ba su da laifi?
Bari in baka solitude, waye post din suka shiga da suke ciki.
A yawa, misali yanzu su duk wanda suka kashe ba su da laifi saboda gwamnati ce ta je ta buɗe?
A'a, ban ce haka ba.
A'a, haka kake nufi.
A'a, ba haka nake nufi ba.
Ka gane, gwamnati ce ta takura musu, ta sa musu talauci, don haka suka zo suka kashe.
Gwamnati ta yi forming ɗinsu ne. A'a, gwamnati ta yi forming ɗinsu.
Wanda yake zuwa ya tara hanya ya yi kidnapping, ya saci mota, ya harba mutane, a faɗawar kalba ya da laifi.
Wa yake wa aiki? Wa yake wa aiki? Wa yake wa aiki?
Gwamnati ce ta sa shi a talauci, don haka ya kashe jama'a.
Wa yake wa aiki? To bari in baka labari.
Yanzu duk 'yan fashin da suke nan arewa da duk 'yan ta'adda da duk wani wanda zai kidnapping ba ya da laifi. Duk wanda aka kashe yanzu free ne, in ji ka ko?
Malam Mubarak, Warkal,
Ina zuwa, ka tsaya ka ji, tsaya ka ji Isa Zanna.
A haka ne, haka ne.
lokaci, lokaci.
A'a, jira, jira.
Tsaya ka ji, duk duniya kana ji ba wanda ya zaɓi, ba wanda ya zaɓi ya zama ɗan iska.
Duk Najeriya yanzu, Isa Zanna, ka riƙe, in ji wakilin 'yan kasuwa.
Kowa yana son zama nagari.
A'a, in ji wakilin 'yan kasuwa cewa duk wanda ya laifi a Najeriya, haka ce, Duk wanda ya laifi a Najeriya
Ni ba ke ɗan kasuwa ba ne ba. Eh,
Wakilin 'yan dala ne.
yanzu baya da laifi saboda gwamnati ce ta takura ma.
Ba haka ba ne ba, ina
A yanzu in kana tafiya a motar ka mutum ya zo ya ƙwace ya kama ka an biya miliyan 20, baya da laifi saboda gwamnati ta sa mata talauci.
Wakilin masu dala ne. Lokaci.
Ba sami talauci ba, ba haka nake nufi ba.
A ya ne to?
Abin da nake nufi shine nobody wish to be a terrorist on his own. Kowa na so zama nagari. Idan aka kama dan daba, zaka ji na farko baban shi ko ya mutu, bai karatu ba, unguwa ba a taimake shi ba, bai san humanity tun yana yaro ba. Ta ya kake expecting zai bawa al'umma tana lafiya? Na'am.
Yanzu kaga a irin logic ɗinka da muke tafiya, su ma ba su da laifi.
Eh, na'am. A'a, suna da laifi.
A gwamnati ce ta yi forcing ɗinsu ta sa musu
Yes, of course.
Suka shiga yanayin da suke
talauci.
A suna ƙwarai kuwa.
ciki.
Da yawa.
Wa man ina za su kai wa man qatala mu'minan muta'ammidan?
A ok, shi ɗan kasuwa kuma wa zai ina zai kai harkar ha'inci da mugunta?
Yau idan ka zaunar da shi ba ha'inci ba, idan ka zaunar da shi nawa ya siyo kaya, nawa ya biya wahala, nawa ya
A
Warkal Mubarak, lokaci ya cin mana, ta haka ina ga a nan za mu lasa aya na abin naku ya ɗau zafi.
ɗawainiya.
Insha Allah wani lokacin za mu ƙara gaito wannan zauren da mun ci gaba da wannan.
wallahi ni logic
Wallahi ka tsoron Allah.
Masu kallo, kamar yadda muka fara wannan shiri kuma mun yi ƙoƙarin gabatar da shi akan yadda abubuwa suke gudana, musamman kayayyakin masarufi da suke tashi, wanda ake alakanta shi da tashin dala ko kuma mai.
ni logic ɗin warkar yake wa mamaki, in an cuce ka ka zo ka cuci wani. Yawa.
So wannan dai ga dai bakin mu kusan sun ɗau zafi suna ta tattauna. Insha Allah kuma za mu yi ƙoƙarin ƙara gayyato su domin ɗorawa akan inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ga Isa, muna godiya sosai.
Ni ne da godiya
Amma ni
Allah ya saka da
Warkal.
dai ina gaya maka, dalan nan inda ci gaba da saukowa, wallahi isa komai zai koma normal.
Warkal.
A komai zai koma, amma su
Mu ma muna fatan haka, haka muke
Amma babu
'yan kasuwa
fata,
yadda za dala ta kare a sati
ka
haka
2 ka ce
a
muke fata,
wai kaya kare, it's not possible.
a misali
haka muke fata. Amma ai kun iya ƙara shi ne a lokacin da ya yi
Eh, saboda
yawa
abin nan.
in kasa yanzu misali ana expecting dala ta kai 3,000.
Ka san me? Duk abin da zaka yi a rayuwa akwai abin da ake cewa sadaukarwa.
In ba ƙara kayan ka wata ka je ka so wani.